الرحيم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وتفضل علينا بجوده والرحمات، أنزل التوراة والإنجيل وأتمها بالآيات البينات، علام الخفيات قاضي الحاجات، والنظر إلى وجهه منتهى الغايات، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماوات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذي الملكوت والجبروت، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل بالمعجزات، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضائل والكرامات. Bayan haka, ‘yan uwa mahalarta wannan majalisi namu na tafsiri da ke wannan masallaci na ɗan fili a nan garin Malumfashi, ina maku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsirin da muke gabatarwa na Ramadan na hijira 1443, wanda muna cikin tafsirin Suratu Qaf, surar da ta sauka bayan saukar Suratul Mursalat, surar da babban abin da take karantarwa shine yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake tabbatar da tashin alkiyama da busa ƙaho da yadda za a je a tarar da hisabi a alkiyama. Allah ka sa mu je a sa'a. Mun ga yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo misalai don tabbatar da tashin alkiyama ɗin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo misalai da abubuwa da dama waɗanda suka isa su sa mai hankali ya yadda cewa lallai akwai alkiyama kuma Allah zai iya tada kiyama. To kuma da yake dalilin da ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ta kawo wannan maganar saboda an samu mushrikan Larabawa da ya zama cewa sun ƙaryata tashin alkiyama, to sai ya zama yanzu inda za mu tashi, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kawo wasu da suka yi hali irin nasu na ƙin yadda da ƙiyama da kuma irin yadda abin ya kasa haife masu ɗa mai ido. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce kazzabat.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود.
Na'am, ci gaba.
وعاد وفرعون وإخوان لوط.
Na'am.
وأصحاب الأيكة وقوم تبع.
Kullun.
كل كذب الرسل فحق وعيد.
Afa'ayina.
أفعينا بالخلق الأول.
Bal hum.
بل هم في لبس من خلق جديد.
Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa kafiran Ƙuraishawa a yayin da yake ba su labarin irin abin da ya saukar wa waɗanda suka yi hali irin nasu daga cikin waɗanda suka ƙaryata manzanni waɗanda suka zo kafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma azaba mai raɗaɗi ta saukan masu. Sai Allah ya ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin. Kafiran zamanin manzan Allah tun kafin su an yi wasu mutanen Annabi Nuhu, su ma sun ƙaryata. Wannan ya nuna ita kafin ba ta da iyaka. Inda kafin tana da iyaka, tsakanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi da mutanen Annabi Nuhu, ka san iyakar dubbannin shekarun da zaka ƙirga? Wallahi baka sani ba. Domin Annabi Nuhu ana cewa shine farkon manzanni, manzan Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ƙarshen manzanni. Sai Allah Ta'ala ya ce ai kafin su mushrikan zamanin manzan Allah an yi wasu mutane, mutanen Annabi Nuhu, su ma ƙaryata annabinsa suka yi.
Ƙarshe Allah ya azabtar da su da nitsar da su a cikin ruwa gaba ɗaya. Wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man aman. Haka duk suka halaka, sai waɗanda kawai magana Allah ta riga ta yi rigaye a kansu na cewa ba za su halaka ba, da waɗanda suka yi imani. Su waye wanda suka yi imanin? Wa ma amana mahu illa qalil. Ba wanda ya yarda da shi sai yan kaɗan. Yan kaɗan ɗin nan, mafi rinjayen maganganun malamai suka ce ba su wuce mutum 80 ba. Wa ashabun ras, su ma mutanen ras su ma sun ƙaryata. Su wane ne mutanen ras? Malamai sun ƙari juna ilimi game da mutanen ras. Aka ce ras wani ƙauye ne daga cikin ƙauyukan mutanen Samudawa. Magana ɗaya kenan. Magana ta biyu aka ce a'a, ras ana ce masu ashabun ras daga turbiɗewa ne, saboda su ne suka kama annabinsu da ran shi, suka gina rami a ƙasa, suka sa shi ciki, suka mai da ƙasa, suka bizne har ya mutu annabinsu. Sai aka ce daga wannan ne arras, ai addafnu, sun turbuɗe annabinsu a ƙasa. A wani zancen wasu malaman suka ce abinda ake nufi ashabul ukhdud, waɗanda suka gina lalloki, manyan rami a ƙasa, suka hasa wuta, suka riƙa antaya mutane a ciki. Duk wanda bai kafirce da Allah ba, to wanda bai kafirce ma Allah ba sai a jefa shi ciki, ga wuta tana ci. Waɗannan da aka ba da labarin su a cikin Suratul Buruj, wanda wannan zancen kuma shi Ibnu Jaririn Tabari, wanda shine imamul mufassirin, shi ya zaɓi wannan magana. Ibnu Jaririn Tabari ya ce mafi rinjayen zance ashabun ras su ne ashabul ukhdud, waɗanda Allah ya tsine masa albarka. Ana ma zai iya tuna maku qutila ashabu
قتل أصحاب الأخدود.
Me suka yi?
النار ذات الوقود.
Su kuma suna ina?
هم عليها قعود.
Me suke yi?
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Me yasa suka yi mumune haka?
ما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Allah ta'ala ya ce qutila ashabul ukhdud. Allah ya tsine wa masu ramin jefa mutane, ashabul ukhdud, annari zatul waqud, wuta ce mai cinnuwa mai ruruwa suka hasa a cikin wannan ramin. Idhum alaiha qu'ud, yayin da suna zaune suna kula da wutar, sun tsaya suna gadinta. Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, suna kallon tsiyar da suke tafka wa muminai. Kuma wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba abin da yasa suka yi ma muminai wannan aika aikan sai dan muminai sun yadda da Allah mabuwayi sha yabo. To waɗannan su ne ashabun ras. Abin da yasa har muka kawo ayoyinsu, saboda shugaban masu tafsiri na malamai Ibnu Jarir Tabari ya zaɓi wannan maganar, da haka akwai buƙatar mu ƙarfafa ta. Su ne ashabun ras. Su ma Allah ya ce wa Ƙuraishawa ashabun ras, su ma sun ƙaryata tun kafin zuwan Ƙuraishawa. Wa Thamud, haka su ma Samudawa, wanda annabin su Annabi Salih, Allah ta'ala su ma ya halaka su bayan sun ƙaryata annabin su Annabi Salih. Daga cikin ƙaryata wanda suka yi masa, suna masa gatse, suka ce itina bi mata iduna in
فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Kaji yan banza da suka yi ma annabin tsiyar, suka yi tsiyar, suka yi iya shegen ayan ma da aka fuddo suka kashe ta. Wai sai suka dawo kuma suna cewa kai Salihu, to duk alkawarin da ka yi, ka ce in mun lalace za a yi mana azaba, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kakka rage ko ɗaya, ka kawo.
قالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Suka ce kai Salihu, gatse gatse fa haka kamar Salihun gidanka. Kalu ya Salihu, kai Salihu, haba da Allah, Ko mu idan ka ji an zo wani ya ce Muhammadu a zamanin manzo Allah, za a ce a arabiyun, daga ƙauye, ko ba haka ba? Su ne dama ashaddu kufuran wani faƙan wa ajdaru mai Allah ya alamu hududa ma anzalallah, ba su gane doka Allah. Ba ƙauye za ka ji ya ce ya Muhammadu, amma mu muna cewa haka. To amma su wai gatse gatse suka ce, kai Salihu, duk alkawarin da kake mana kakka rage komai, ka kawo shi, mun ci dubu. Wai sun ci dubu. Sai ce to tsiyar sun yi tsiyar, sun san sun yi duk abin da suka, duk abin da aka ce ka su yi sun yi, duk abin da aka ce su yi kuma sun ƙi. Saboda haka suka ce itina bi mata iduna, duk alkawarin da kake mana zai same mu na azaba, ka zo da shi, kakka rage. In kunta minas sadiqin, in kai ba makaryaci ba ne, kawo azaba. Ka ji dan Allah, dattijo annabin Allah a ce in kai ba makaryaci ba ne to kawo abin da ka ce zai zo. Dan Allah ko mun hakurin sa ba ya ce a kawo ba? Tunda an ce in bai kawo ba to shi makaryaci ne kenan. In bai kawo azaba ba, in bai ce ma Allah an tayo masa azaba ba, to ya zama makaryaci kenan. To Allah ya ce su ma sun karyata, kuma kaga ko Allah ya halaka su. Wa'ad, haka su ma Adawa, su kuma annabin su Annabi Hud, waɗanda ƙarshe Allah ya halaka su ne da iska, irin iskar da bata koro girgijen da zai yi ruwa ba, al'aqim, irin iskar da Allah ya siffanta ta da ma tazaru min shay'in.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Allah ya ce irin iskar da ya halaka Adawa wata irin iska ce wadda duk abin da ta bi ta kansa ba za ta bashi ba sai karmami. Karmami zai zama, ko mun ɗanyantakarsa zai bushe saboda ƙarfin iskan da kuma bala'in da ke tattare da iskan. Ka san ana so abu ya bushe da wuri, in aka sako iska da sanyi ake sako ta ko da zafi? Na'am, da zafi. Ka kusan zafin kuma bala'i ne. To haka take da zafi da mai, saboda haka sai ta duk abin da ta bi ta kansa sai ya zama karmami saboda bala'in da take ɗauke da shi. Haka Allah ya aiko masu wannan iska ta riƙa ɗiba su tana tandarawa da ƙasa. Da su Adawan da Samudawan abin nan tsaurin kai suka riƙa yi ma Allah, suna ganin cewa su sun fi kowa ƙarfi saboda Allah bai yi wata halitta da ta kai girman su ba. To kana fariya da girma, sai aka aiko ƙasa, abin nan iska ta riƙa ɗaka ka tana tandarawa da ƙasa. To ina amfanin ƙarfin? Ina ƙarfin? Kai baka ga wanda kake faɗa da shi ba, kawai an ɗauke ka an tandara da ƙasa. Su kuma Samudawa su ma suke fariya da ƙarfi, su ma kawai sai aka yi masu ihu sai suka mutu. To ina ƙarfin? Tsawa, ihu kawai aka yi, kawai sai suka mutu. Ina ƙarfin? To kaga ƙarfin bai yi amfani ba kenan. To wa Fir'aunu, an zo wajen gagga shi kaɗai gayya amma ta iskanci. Su waɗancan sauran al'umma ce aka faɗa gaba ɗaya, aka ce mutanen Nuhu, mutanen Ras, sai ƙabilar Samudawa, ƙabilar Adawa. To shi shegen goron sai aka ce wa Fir'aunu. Shi sunan shi shi kaɗai, shi ɗan bala'i ne, shi kaɗai masifa. Sauran ƙabila guda aka faɗa, amma shi sai aka ce wa Fir'aunu, da Fir'auna sarkin iya shege, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aika masa Musa, hamma ya ƙara masa da Haruna, amma di ya kafirce masu. Annabi biyu akan mutum ɗaya. Ba kuna mamaki ba na ce shi wannan tsohon shege ne Fir'auna? Kuna mamaki ko? Annabi biyu akan mutum ɗaya, amma duk da haka faka faradi ya kafirce masu, ya yi tsaurin kai. Ƙarshe Allah ya halakar da shi, ya nutsar da shi cikin ruwa. Wa ikhwanu Lut, akwai kuma ‘yan uwan Annabi Lut, ‘yan uwan Annabi Lut, ma'ana mutanen Lut, waɗanda su kuma Allah ya aika masu Annabi Lut, amma suka ƙaryata shi.
Allah ta'ala ya halaka su, suma sun mai rashin kunya kala-kala. Amma nan wannan surar ta faɗa sunaye ne kawai, suwa na suwa na suwa ne, saboda Allah ya san a can baya ka taho ka gano tarihinsu a cikin Alƙur'ani. Wa ashabul aika, su ma ashabul aika sun ƙaryata manzanninsu kafin zuwan mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne ashabul aika? Su ne mutanen Annabi Shu'aib. Me ake ce ma aika? Aika shine surƙuƙi, sunkuru. Ka san surƙuƙi ko? Me surƙuƙi? Sarƙaƙiya. Me sarƙaƙiya? Na cunkusasshen wuji na me? Na itatuwa. To shine aika, cunkusasshen wuri wanda kai da ganin wurin zaka ce, "Kai, anya na shiga wurin nan?" Irin wurin da zai cunkuce ya sarƙe, irin wanda Malikiya da suka zo suka fitar da wani fiƙiwa a nan wurin, sai ka yi mamaki. Aka ce mutum ne ya zo ya je kwari, sai ya tabbata, sai ya tarar da surƙuƙi haka, ba ruwa, ba ruwan da zai ɗiba ya arwalla, amma sai ga wani surƙuƙi na itace da ƙaya sun sarƙe, yana hangen idon ruwa ga ya can, amma bai iya ɗebo shi. Kawai sai ya ga kokara, ko kuma ya ga ina wannan karan mai rami ciki wanda ake yin har wajen ɗakin ma ana sa shi saboda ƙarfinsa, kwarkwaro ko gwangwala. Sai ya ɗauko gwangwala, sai ya zo ya zira, ya zira, ya zira, da ya je ya taɓo wannan ruwan sai ya zuƙo, ya zuƙo, ya zuƙo. Shin ko karar ta riƙo ruwan a cikinta, ko in ya zuƙo a bakin shi sai ya juye a wani guri, sai ya ƙara zuƙowa a bakin shi sai ya juye a wani guri? To shin wannan ruwan zai gusar da hadasu da khabasu da shi, duk da daga bakinsa ya fito sannan ya zuba wani guri, ko ya aje ruwan ya yi taimama bai da ruwa mai kyau? Yaya? Malikiya, malamin Muktasar ya ce yana da ruwa mai kyau, in dai yana da wannan ya samu gwangwala ya yi haka ya ɗebo ruwa ya sallah, babu magana ya taimama. Yana da ruwa, ya yi dabara, ya hikima, mutum ɗan hikima ne. Ba yadda kawai ka ce ga ruwa ina gani amma na haƙura tun da surkuki ya hana ni shiga, ba a yadda ba. Haka za ka yi ka jawo wannan ruwan. An gane? To su ne ashabul aika, mutanen surkuki. Ya aka yi suka zama haka? Su Allah ya yi masu wasu irin lambuna da wasu irin itace masu yawa da suke gewaye da su. Itacen nan wani saman wani. To sai Allah ya aiko masu Annabi Shu'aib. Da Allah ya aiko masu Annabi Shu'aib, suka wulaƙanta shi, suka ƙiyadda da shi, suka yi ta iya shegensu. Su 'yan fashi ne, suna tara hanya, suna amfani da wannan surkukin suna fashi. Sannan kuma suna fashi idan ka zo sayan kaya su yi maka ƙwange, su tauye ma'auni. Dukansu Allah ya ɗauki mataki a kansu, ya girgiza su, ya yi masu tsawa, ya yi masu wata irin azaba ta musamman. Kuma da su ashabul aika da mutanen Annabi Lut ba su da nisa da juna wajen zamaninsu, ba a daɗe da waɗannan ba aka yi waɗannan. Da haka shi yasa lokacin da Annabi Shu'aib ya zo yana gargaɗinsu, yana masu wa'azi, a cikin gargaɗin nan sai ya ce, wa ma qaumu Lutin.
وما قوم لوط منكم ببعيد.
Suratu Hudu kenan, aya ta 89. Annabi Shu'aib ya ce ma mutanensa, kun gani dai mutanen Annabi Lutu fa ba nesa suke da ku ba, ba a daɗe da halakas da su ba. Kuna gani ya ishe ku wa'azi, jiya jiyan nan aka gama da mutanen Annabi Lutu, don haka ku kiyaye kanku. Amma wannan ya sa sun ji wa'azi? Ba su ji ba illa kalilan. Su ma dai an halaka su. Sai Allah ya ƙara kawo su ya ce wa ƙaumu Tubba, da kuma mutanen Tubba. Me ake nufi da Tubba? Mutanen wani sarki ne a Yaman. Sarki ne shi, ba annabi ba ne, amma ya musulunta kuma ya kira mutanensa su bi musulunci, amma ina, suka ƙaryata shi. Shi ake ce ma Tubba'ul Yamani. Tubba'ul Yamani haka ake ce masa.
To kaga duk waɗannan da Allah ta'ala ya faɗa, duk waɗannan da Allah ta'ala ya zana, su nawa ne? Za ku iya tunawa? Ku ƙirga min. Mutanen Annabi Nuhu, mutanen Ras biyu, mutanen Samud, mutanen Ad, Fir'auna, mutanen Lut, Ashabul Aika, Ƙaumu Tubba, takwas. Dukkansu waɗannan wani generation ne na musamman. Ɗaya ne cikinsu wanda shi kaɗai aka kawo, saboda shi shine tushen iskancin mutanensa a lokacin duka. Shi kaɗai ne ya haɗa gan ɗin iya shegen da aka yi wa Annabi tawaye, shi ne Fir'auna. To duka takwas ɗin nan sai Allah ya haɗa su ya ce kullun, dukkansu, kazzabar rusula, sun ƙaryata manzanni. Dukkansu kowa ya ƙaryata manzanni. Duk waɗannan al'ummomin, duk waɗannan ƙarninnukan, duk waɗannan jama'ar sun ƙaryata manzannin Allah. To me yasa Allah ya ce sun ƙaryata manzanni? Saboda duk wanda ya ƙaryata manzo ɗaya, to kamar ya ƙaryata dukkan manzannin da Allah ya aiko a duniya. Kai ba wannan ba, duk mutumin da kaga ya faye rena malamai, Allah ko Annabi Muhammad ya zo zamanin shi sai ya rena shi. Duk wanda kaga malaman Allah ba su da daraja, ba su da mutunci a wajen shi, to da kaji an jehi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kaji an bubbuge shi a wajen yaƙi har yayi jini, kaji an zo an ja riga an ci kwalar shi, wallahi duk wanda ya ci kwalan malamin Allah to sai ya ci kwalar Annabi. In Annabi na da rai sai ya ci kwalar shi. Saboda malaman magada waye? Aikin wa suke? Aikin annabawa suke yi, isar da saƙon Allah suke. Shi yasa Allah sai ya ce kowanensu daga cikin mutanen san sun ƙaryata manzanni. Maimakon a ce kullum kazzabar rasula, kowa daga cikinsu akwai annabin da ya ƙaryata, sai ba a ce aka ba, sai aka ce kowanensu ya ƙaryata manzanni, saboda duk saƙonsu ɗaya. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
To ya isa bakin nan. Allah ne ya ce kowace al'umma mun aika mata manzo, manzon kuma abin da yake cewa ku bauta ma Allah shi kaɗai, ku nisanci ɗagutu. Kaga saƙonsu duk ɗaya, duka saƙonsu na farko wannan saƙon ne, kowa shi yake faɗa, ani ibudullah wa tanibu tagut. Tunda saƙonsu iri ɗaya ne, a bauta wa Allah a nisanci ɗagutu, to in ka ƙaryata ɗaya ka ƙaryata duka, domin kowane ya zo irin dai saƙon kenan, kuma ƙaryata shi za ka yi. Kai ƙararama Allah ya faɗa haka, ya kawo wasu jama'a su kaɗai sai ya ce sun ƙaryata manzanni maimakon ya ce sun ƙaryata manzo. Cikin Suratul Shu'ara'i aya ta 105 Allah ce kazzabat qaumu nuhinil
كذبت قوم نوح المرسلين.
Allah ya ce mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata duk manzannin Allah. Kuma kaga ba su yi zamani da wani manzo ba sai Annabi Nuhu din. Bal ma ai kashe su akai ko? Tunda an kashe su kaga ba su ga wani manzo a gaba ba. Amma sai Allah ya ce ai mutanen Annabi Nuhu ai duk sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata dukkan manzannin Allah. Saboda me? Wanda ya aiko su ɗaya Allah ne, mai kawo saƙon ɗaya mala'ika Jibrilu ne, irin saƙon tushensa ɗaya, ani ubudullah wajtanibu tagut.